Ko baras. Mangwara siya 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 ko baras.
Zo mana. Zo mana.
Ba baka.
Me kake cewa?
Mangwara siya ko baras. Billahi Azimi sai ka biya ni.
Me? Sai na biya ka?
Wallahi sai ka biya ni. Wallahi, wallahi sai ka biya ni. In ba sai ka biya ni ba, kafiri nake.
Sai ya sa. To ai sai in biya kan na gani.
Wallahi sai ka biya ni.
She kura ma ta san gidan.
Kana dan ka zara wannan hukar zan ji tsoronta?
To ka ƙara so mana.
Wallahi sai ka biya ni. Wallahi sai biya
Ya ka sake ni? Ai da sai ka ci gaba da riƙe ni.
Ka ƙara so. Wallahi sai ka biya ni.
Ƙara so mana.
Wallahi sai ka biya ni.
Har wani tawowa kake nan gefen, har wani abin nan kake. Kai mun wata mun magana.
Kai, ni za ka zubo da mangwaro?
In buɗe ma hannu.
Ni za ka zubo da kaya?
Buɗe ma ciki kamar
Wallahi sai ka biya ni.
Assalamu alaikum.
Wallahi sai ka biya ni.
Subhanallah. Wannan bari ya kai haka ko menene?
Ni na zubar me?
Ban gane kai ka zubar.
Ni za ka zubo da kaya?
Da Allah malam, je kana.
Malam, ya kai?
Na ji daɗin zuwan ka wallahi. Ina cikin tafiya wannan kaya.
Shi ma kai kaka ƙara sauran.
Ina cikin tafiya ya zo ya zubar min da kaya. Ina a siya ko a ɓaras ko a ɓaras.
To kai Haka ake talla.
Ya zo ya zuba mun. Salon talla ne fa. Amma ko ya gaya nan na ga ya kira wani, ko ya na tambaye shi ta nawa za a bashi, ko ya na ga ya ɓaran mun, wallahi sai ya biya ni.
To kai baka san salon kowa kowa da irin salon Tallansa ba.
Lalle wannan gayan bai san ni bane.
Ka gane a siya ko a ɓarar.
To kai baka san salon kuma kowa da irin salon tallansa ba.
Sai na ɓarar.
Wannan salon talla ne.
Ai ba wanda
Sani ko salon talla ne.
Salon talla ne.
Ba wanda zai biyo layin nan yana yi wa mutane wani irin abu ban mabba. Dan ma bai san wannan da ya biyo wannan layin sai i shiru, sai ya huce, sai faɗa a can. Mu da muke nema ma kafin a abu.
In ga ku ne mara kunya, layin nan za ku gani.
Sa'a ya ci ma da zuwa zaka ka tarar da shi a kwance na an tayar da shi.
Wallahi sai ya biya ni. Rabu da shi kawai.
Shiru kaga.
Ka tafi ka ƙyale shi.
Wallahi sai
Zo zo.
Amma dai shi kenan.
Irin waɗannan 'yan zaman lungu ba su da sana'a sai irin wannan. In ma rigima ta kama, police station za ku tafi a ta rigima. Ƙarshen ta ka zo ɗan abincin da za ka samu yau baka samu ba.
Wallahi in ka bashi kuɗi sai ka ban.
Mangwaron ka na nawa ne?
Wallahi ba za a biya ba, hannu za a ba. Wallahi in ka bashi ni ma sai ka ban.
Da Allah, abin da nake so da kai, ka gane? Ba na son magana da kai, ka zauna da
Kaga? Wallahi shine fa yasa ni
Wallahi wallahi zan lakata maka a wannan. Allah in ka bashi kuɗi ni ma sai ka ban. Dan kai za zan zage ka wallahi in tafiya ta. Kuma wallahi in na zage ka na cuce ka.
Na 200 ne na. Na 200 ne mangwaro na.
To abin da nake so da kai shine
Ba ma zaki mangwara kana cewa da mutane kaya mara zaki ko.
Kana ji na? Ka gane? Sa wannan aljihunka. Ka tsince mangwaron ka tafi, Allah ya bada sa'a, ka
Na gode, na gode.
Kai kuma ka ci gaba, za ka gamu da
Da Allah ban nan wajen.
Allah ya shirya.
A ai shikenan. Kawai in gwanan.
Ka je ka sha.
Wannan
Dama yunwa kake ji. Dama yunwa kake ji.
Na ji.
Ga nan je ka sha.
Ban uba. Taya ma tayan ma da kafada. Ya ake, baby? Ba sannan ki dai.
Yau sannu, ka zo lafiya?
Wallahi lafiya kalau na zo, Kin ganni nan.
Ah, Ilu. Sannu da zuwa, kai ne?
Sannu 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 sannu, ranki shi daɗe. Ina ta addu'a Allah ya sa ranki ya daɗe.
Na gode.
Yaya?
Ilu, wannan kyan fa. Oh, shigar nan da kai ce.
Yawa, ke mun zancen kyau.
Ya aka ka sa manyan kaya yau kuma?
Ai kyau, Kyau ai a wajen ku ake nema.
A'a.
Wannan mu kuma kawai kyan namiji kawai wanka ya yi kuɗi ya wanka.
Gaskiya ne.
In ka rasa wannan kawai eh ka zama sorry.
Manyan kayan nan da ka sa sun ma kyau.
Wallahi gashi nan kawai na sawo kayan nan ne saboda ke. Saboda na ga ɓadda bami, saboda irin yan sa'idan nan sa'idana wannan da na shigo na ko na sako ƙananan kaya yau kawai sai na musu fakare saboda kar su gane ni. Kin san ba na son sa ido. Shi sa kuma sannan wannan kayan kina sha'awar su. Shi yasa na ce yau kawai bari in burge ki.
Shi yasa nake ƙara son ka saboda kana son abin da nake so.
Habawa, bari kawai kin taɓa min nan. Amma ba komai, zan faranta miki ke ma. Insha Allah.
Shi yasa nake so idan iyayena sun mun maganar in fito da miji, babu wanda zan nuna kaf cikin samari na sai kai.
Ni da kyau ni aiki ki nuna ni ki pointing ɗina baby ki ce ni.
Kai nake so.
Kin ba ni kunya. Wai Allah. To shikenan, gaskiya na ji daɗi. Kuma sai ki tambaye su ma irin kawai saboda kin san mu soyayyar mu ta daɗe. To sai ki tambaye su irin kuma yaushe ma zan turo iyayena. Kin gane? Sai ki ɗan tambaye su to yaushe zan turo, kawai muna haɗewa sai ki gaya min kawai sun ki kaɗan kyara min. Ni kuma sai in turo su. Gemu ya gana da gemu.
Haka ne.
Ko ba haka bane? To shine abin da yake akwai baby.
Sai na ganka rana tsaka.
Ai da rana na yiwo miki wani overlapping. Amma yanzu kawai abin da za ki koma gida kawai zan samu lokaci in ɗau na yamma in shigo.
To shi Sai ka dawo.
Eh kawai shi kenan. Amma me kike so in taho miki da shi yau?
Duk abin da ka siyo min.
Zan taho miki da alamar nan mai alamar love.
To na gode.
Eh sai na shigo.
To Ilu.
Madalla.
A da lafiya.
Safiya. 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 Abin da ya sa na kira ki, ina so nan da kwana 14, sati 2, lallai ki fitan mun da mijin da zaki aura. Domin wannan shashancin naki ya ishe ni, ba na buƙatar sa. Wannan shine dalilin da ya sa na kira ki kwana 14, lallai ne ki fitan mun da mijin da zaki aura. Kina ji abin da nake gaya miki?
Dama akwai wanda nake so in gaya maka.
To, wane ne?
Ilu ne na gangare.
Wa?
Ilu.
Ilu? Kin san abin da ke faɗa kuwa? Ilin banza, wannan yaron da ba shi da mutunci? Eh? Ba shi da tarbiyya, duk garin nan waye bai san shi ba. Ki rasa wanda zaki ce shi zaki aura sai shi. Ke baki da hankali ne baki san abin da ke yi ba. Ki ƙoƙari ki samu a kanki miji na gari. Ba mutumin da ba shi da tarbiyya ba. Kina ji abin da nake gaya miki? Babu magana ilu. Kan na ƙara ji kin yi magana ilu. Lalle ne ki duba ki lalubo mutum na gari ki zo ki yi bayani. Kwana 14 kawai na baki. Kin ji na gaya miki? Kin ji abin da nace? To ki tashi wani. Magana banza magana mafi ilu. Wa ilu kuma? Waye bai san shi ba a wannan garin? Duk garin nan kowa ya san rashin tarbiyya ta wannan yaro. Sai ki rasa wanda zaki kawo mun sai ilu. To kar ki kare mun irin wannan magana. Shashancin banza, shashancin mafi.
Hajiya.
Matan Safiya, wato na fahimci ke duk lokacin da na zo ina magana akan yarinyar nan sai ki nuna ba kya so. Ko da yaushe in an yi magana akan ta ba kya so a dinga magana akan ta. To me yake nufi kenan, eh? Kina so kawai yarinyar nan a zuba mata ido ne kawai sai abin da ta ga dama za ta yi? Ko kawai saboda ko dan ba ke kika haife ta ba shi yasa in an zo ana magana akan ta sai ki rinka nuna ba kya so? In ba haka ba to me yake nufi?
Haba malam, me yasa kake irin wannan ne? Saboda ba ni na haife ta ba kuma sai in bari a dinga cutar da yarinya? Ai wannan bai kamata ba. Yarinya ce Safiya, bai kamata a dinga yin irin wannan abubuwan ba. Ya kamata ka mata addu'a Allah Ubangiji ya mata zaɓi. Amma wannan faɗan duk ba shi ba ne. Allah ya fito mata miji na gari.
To ni ban samu da nake ba kenan. Yanzu wa'azi zaki min kenan ko?
A'a, babu zancen
A shine mana, haka ne mana. Abin da yake so kenan kin yanzu.
A'a,
Wato ni dai abin da nake ashe ni ba san abin da nake yi ba, ban sani ba. Haba.
Kai haƙuri malam, Allah ya huci zuciyarka. Ai hannunka ba zai ruɓe ka yanke ka jefar ba.
To shikenan, naji, na yarda. To abin da nake so da ke, na fahimci ki. Kullum na zo ina maganganu na kullum ƙoƙari ki sai kin ƙoƙari kin kawar da ni daga abin da nake kai kin sa ni a wata hanya daban. To na yarda.
Ba haka nake nufi ba malam.
To
Safiya yarinya ce, dole sai da lallashi da nasiha.
To shikenan, na yarda. Abin da nake so da ke yanzu, don in yarinyar nan ta zo ki kirawo ta ki zauna da ita a nitse. Ki yi ƙoƙari ki shawo kanta ta gaya miki haƙiƙanin gaskiyar halin da ake ciki yanzu.
To insha Allah zan yi abin da ka ce.
To shikenan, na gode, ni zan fita.
Insha Allah malam, in ka fita kar a manta kayan abincin mu. Safiya, shawarar ina mai shawartar ki da ki bi umarnin mahaifinki. Ki fito da miji kamar yadda ya umarce ki. Kin riga kin san halin mahaifinki, idan ya kafe akan abu ɗaya to baya canjawa. Ki rufa min asiri, idan na matsanta akan wannan lamarin yana iya cewa dan ba ni na haife ki ba. Kin gane ko? To ki fitar da miji akan wannan lamari sai kowa ya samu lafiya, amma in ba haka ba ni ma lamarin zai iya shafa ta.
To anti, insha Allahu zan yi yanda kuka ce ɗin.
To Allah Ubangiji ya miki albarka, Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi.
Kuma sai ku taya ni da addu'a.
Insha Allah. Maza ɗauko wayarki ki kirawo kawunki.
To. Kai, ai kwa na yadda wayan nan lokacin ina zuwa gidan su Khadija.
To maza tashi ki je ki dubo ta.
Bari in bi hanya.
Allah ya sa.
Binti